'Yan kasuwar Nijar sun goyi bayan gwamnatin ƙasar Nijar ɗin akan rage farashin abinci da ta yi haɗe da tallafawa 'yan kasuwar yanayin yadda za a samu sauƙi a ƙasar ta Nijar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. 'Yan kasuwan ƙasar Nijar sun fito kwansu da karkwatar su haɗe da nuna goyon baya a dangane da farashin da aka rage na kayan masarufi haɗe da kayan abinci baki ɗaya. Wanda hakan ya biyo bayan yanayin yadda gwamnatin ƙasar ta sassauta waɗansu matakai na tsadar abubuwa na yau da kullum wanda talaka zai samu ya ci. Lalle babu shakka 'yan kasuwar sun bayyana cewa a cikin godiyarsu har da irin yanayin yadda aka sahale masu akan su shigo da abinci wanda kuma su ma za a siya a hannunsu, kuma an siya a hannunsu a karya farashi ta yadda za a yi ƙarin ƙaru. Sun shigo da shi an siya an ɗan ba su riba koya take sun haƙura, su kuma sun dangana domin a taimakawa talakawa, su ma kuma talakawan gwamnatin ta siya ta rage masu. To kaga kenan abin ya zama taimakon taimako, maimakon a ce babu 'yan kasuwa gwamnati ce za ta shigo da kayan abincin zai zama kenan ya gwamnati ce wacce za ta karu da wannan lamari da kuma talakawa, amma 'yan kasuwa su kuma sai dai su ji a salamsa. Wanda idan an ce za a yi hakan su kuma 'yan kasuwa za su fito da sabon ƙalubale nasu duba da an toshe musu hanyar cin abincinsu. Amma sai gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta buɗa wa kowa wanda kowa zai samu sauƙi a tsakani. Silar hakan ne ya sa su kansu manyan 'yan kasuwan na ƙasar Nijar suka fito suke bayyana gaskiya a dangane da jin daɗin da suka yi akan gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin a dangane da ƙarƙashin jagorancin Janaral Abdulrahman Tchiani, ta yadda aka ɗau waɗannan matakai waɗanda za su sauƙaƙa wa talakawa wajen samun su ci abinci, wanda hakan ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi. Sai dai kuma shugaban 'yan kasuwa ya yi kira da cewa duk wanda aka kafa doka ya karya, ko ɗan kasuwa ko kuma talaka, wajen bin ƙa'idar siyan abincin, to fa lallai babu shakka zai haɗu da fushin a ita kanta gwamnatin ƙasar Nijar ɗin, saboda an ɓullo da wannan hanya ne domin taimakon juna kuma domin taimakon talakawa ba don komai ba, wanda an aka yi hakan ƙasar Nijar ita kanta za ta samu ta ci gaba, ba kamar yadda ake tsammanin ƙasar Nijar a yau yadda ta faɗa halin ƙaƙai ba. Wannan ɓangaren ƙofar buɗe ci gaban ƙasar Nijar ne aka yi ta ɓangaren sassauta kayan abinci haɗe da sassauta a 'yan kasuwa da kuma nuna wa 'yan kasuwar sabuwar hanyar da za su bi domin su ci gaba da cin abinci ba tare da an kulle masu ƙofofin cin abincin nasu na ƙasar ba. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine jawabin da muke ɗauke da shi a dangane da gwamnatin ƙasar Nijar da ta karya kayan abinci da kuma talakawan ƙasar suke murna haɗe da 'yan kasuwa. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.